Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muna yi wa 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya wato barka da sallah. Allah subhanahu wataala ya amshi ibadunmu da muka yi a watan Ramadan. Allah subhanahu wataala ya sa mun yi asa'a. Kiran da nake da zuwa ga 'yan uwa abubuwa ne kamar guda biyu. Abu na farko shine mu yi ƙoƙari mu ci gaba, wato yanda mutum ya yi a watan Ramadan a ci gaba da yin ibada ta hanyar yin qiyamul layl, salloli, azumi waɗanda yake na Litinin, Alhamishi da sauransu. Kenan kada ya zama mutum ya canza bayan watan Ramadan. Sannan kuma aiki da muke yi na ibada da ƙoƙari, kada mutum ya canza. Sannan kuma mutum saban da mutum ya nisanta, kada mutum ya ce watan Ramadan ya kare kuma ya dawo. Kamar yadda malam ya faɗi, malamai suna cewa wato alamar cewa ibada ka ta watan Ramadan ta amsu shine kada a ga ka sauya bayan watan Ramadan. Allah ba mu ikon yin wannan. Sannan kuma na biyu, kira na ga yan uwa shine azumin sita Shawwal. Azumin sita Shawwal hadisi ne wanda yake ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya azumin watan Ramadan sannan ya biyo baya da azumi shida na watan Shawwal, tamkar ya azumci shekara ne. Da haka Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin wannan azumi. Allah subhanahu wataala ya amshi ibadunmu. Godiya ta musamman da jinjinawa ga wannan mazaje, matasa, malamai na Hausa Islamic. Allah saka muku da alkhairi. Allah sa wannan aiki da kuke zama sakamakon shiga ku gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya saka da gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.